الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء.
Na'am.
فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Na'am.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, Hakika muna ganin jujjuyawar fuskarka zuwa sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. To hakika za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da ka yarda da ita. Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Don haka ka juyar da fuskarka ka fuskanci ɗakin Allah mai alfarma. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Dukkan ku muminai ma a duk inda kuka samu kanku, to ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar ɓangarensa. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Kuma lalle waɗanda aka baiwa littafi suna sanin cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Kuma da ɗai ubangijinsu bai zama mai rafkana ba ga barin abin da suke aikatawa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Albara ibn Azib. Allah ya ƙara yarda ga Albara. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, alhali idan yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. Ya yi haka har zuwa wata 16 ko 17. Kawai sai Allah ya saukar da wannan aya yana umartarsa da ya juya ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Wannan aya kuma ta sauka ne yayin da waɗansu daga cikin muminai ba su samu labarin an yi hakan ba. Sallah ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alhali ya juya alƙibla ya koma fuskantar ɗakin Ka'aba ita ce sallar la'asar. Don haka waɗansu da suke masallacin Banu Haritha suna sallah suna fuskantar Baitul Maqdis, sai ga ɗan saƙo ya zo wucewa ta masallacin bayan ya yi sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi ya musu bayani cewa daga yau alƙibla ta canza, an daina kallon Baitul Maqdis ana kallon ɗakin Ka'aba. Don haka suna cikin sallah, sallar la'asar sun yi rabi, sai ya leƙa ya ce da su, ina mai shela a gare ku cewa Allah ya yi umarni ga annabinsa akan a canza alƙibla zuwa ɗakin Allah mai alfarma da ke Makka. Kuma a haka muka yi sallar la'asar, su kuma a lokacin suke la'asar ɗin. Nan take sai sallah ta juya saboda bin umarnin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba za su tsaya suna tambaya yaya aka yi, yaya bayanin yake, wannan abin ya shafe mu, yaushe za a fara aiki da shi, tunda Allah ce Allah ya ce kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata.
Kawai sai liman ya juya daga inda yake, yana kallon alƙiblar Baitul Maqdis, mamunsa suna kallon alƙiblar Baitul Maqdis a yayin da suke kallon liman ɗin ta bayansa. Sai liman ya juyo ya dawo ta gaba, sai suka yi wani irin juyi irin na cycle, kamar yadda Ibnu Hajar ya ce. Sai liman daga inda yake, tunda yana ƙuryar gaba ta masallaci, sai fara tafiya ta nan gefe ta gaban sahun maza da suke sahun gaba. Mutumin da yake can ƙarshe na sahun gaban sai ya juya, sai ya biyo shi, sai suka rinka binsa a haka. Liman ya juya ya je ƙarshen ƙuryar masallaci ta bayan inda mata suke, sai ya tsaya, sai ya kalli bangon masallaci ta baya, domin shi ne kallon ɗakin Ka'aba a lokacin. Waɗanda suka biyo bayansa, 'yan sahun gaba, suka yi sahu a bayansa, na biyu, na uku, na huɗu, suka gama cikan sahu. Mata kuma a daidai lokacin da maza ke barin wurin, su kuma sai suka zagaya, sai suka koma ta bayan maza, sai zama mata suna alƙiblar da, maza kuma suna alƙiblar yanzu. Sai aka juya aka ƙarisa sallar a haka. Wannan abun ya faru ne a lokacin da aka saukar da wannan aya, domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce: "Qad nara taqalluba wajhika fi sama." Haƙiƙa muna ganin yadda kake jujjuya kanka zuwa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji a ransa, ya tsinkayo cewa wannan sallah da yake yi zuwa Baitul Maqdis daga baya za a canza. Yana haba haba akan a canza, amma bai isa ya canza don kansa ba. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Bai isa ya canza komai ba sai yadda Allah yake so. Don haka yana jira, yana yin sallama sai rinka kallon sama, ina ma, ina ma, ina wahayi ya zo daga kan wannan sallah mu canza. Haka yake yi, Allah yana kallo, sai lokacin da ya saukar da wannan aya. Shine qad nara taqalluba wajhika fi sama, ai qad ra'ayna, shine ma'anan qad nara, mun riga mun gani. Kuma da ya ce qad, duka muna ganin duk lokacin da kai haka. Allah ya ce ina gani kana ta haba haba, to lokaci yayi. Don haka fawalli wajhaka shatral masjidil haram, daga yanzu an canza maka alƙibla, ka fuskantar da kanka zuwa ɗakin Allah mai alfarma na masallacin ɗakin Ka'aba. Shine wato fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Ash-shatr shine alqibal, qibal al masjidil haram kenan. Ma'anarsa kuma shine wato alittijah da kuma anna'iya, ɓangaren ɗakin Ka'aba. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ba kai kaɗai ba, kuma mumine wannan dokar ta shafe ku gaba ɗaya, duk inda kuke. Aina ma kuntum idza aqamtumus sala fawallu wujuhakum shatara. Ko a ina kuka samu kanku, idan za ku yi sallah to ku fuskantar da kanku zuwa ɗakin Allah mai alfarma. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Kuma haƙiƙa su ma waɗanda aka baiwa littafi da suke jayayyan nan sun fa sani, sun sakankance cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Canjin ɗakin, canjin alƙibla ɗin nan da gaske daga wurin Allah ne, ba ƙirƙirar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Wannan damirin yana komawa ne zuwa ga tahawulul qibla, canjin alqiblar. Duk da cewa waɗansu malamai suna ganin yana juyawa zuwa ga annabi ne sallallahu alaihi sallama, bi ma'ana la ya'lamuna anna nubuwat an la ya'lamuna sidqa nubuwatika min rabbihim. To amma abin da yafi dacewa shine ka ce wato su sun san cewa wannan canjin alƙibla daga wurin Allah yake, jayayya kawai suke yi, har ya zama suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, alhali sun san Ubangiji shine ya canza shi. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Allah bai rabkana ba, ya san duk abin da suke aikatawa, abin da suke faɗa mummuna da abin da suke aikatawa mummuna, duka Allah Maɗaukakin Sarki ya sani kuma ya taskace shi, kuma a kansa zai musu sakamako. Allah bai rabkana ba, Kuma babu sanin wani abu daga cikin ayyukansu da ya ɓuya a gare shi. Shine wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Wannan ita ce qira'ar jumhur. Qira'ar Ibnu Amir da Hamza da Kisa'i, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, bi ma'ana ku Ahlul kitabi,